Andas. Andas ut. Du är tillbaka. Innanför dörren pågår allting som vanligt fortfarande.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake haɗuwa da ku ta cikin wannan channel namu mai albarka, wato AA Matasa. Insha Allah bidiyon mu na yau zai koya muku yadda ake yin chatting da kowane irin yare a duniya. Idan ka haɗu da wani kuma shi baya jin yaren da kake ji, kai kuma kana so kana yin chatting da shi, wataƙila shi Balarabe ne, kai kuma wani Bahaushe ne baka jin Larabci, wataƙila shi Bahaushe ne shi kuma Balarabe ne baya jin Hausa. To za ka iya dai yin chatting da shi da kowane irin yare a duniya, ko China, kowane irin yare dai a duniya za ka iya yin chatting da shi har ku fahimci juna insha Allahu Rabbi. Da farko abin da za mu yi, za mu shiga Play Store mu yi downloading wani application. Amma before mu shiga Play Store mu yi downloading na application da muna roƙon waɗanda suke sabon zuwa a cikin wannan channel namu mai albarka su dan taimaka su danna mana kalmar subscribe, sannan su taɓa alaman ƙararrawa, sannan su yi sama za su ga wani alaman hannu, wato share, like kenan, su taɓa mana like, sannan akwai share, su yi sharing saboda 'yan uwa masu samu su amfana ga wannan bidiyo ɗin insha Allah. Amma idan ya kasance kai kana tare da mu tun da, to ba ma buƙatan subscribe, already kai ka mana subscribe, to mun gode sosai. Bari mu je mu fara aiki. Za mu je Play Store mu yi downloading na wani application wanda ake kiran shi da Gboard. Bari mu kunna data. Bari mu yi searching na Gboard. Gboard. To kun ga Gboard a nan. Da yake ni already na riga na yi downloading na shi a cikin waya na, shi ya sa ne ya kawo mun open. Amma kai ka zo za ka yi downloading, za ka yi downloading na shi ne kai tsaye zuwa wayanka. To bari mu fita mu je mu fara aiki kai tsaye. Bari mu zo mu gwada shi a cikin abun nan WhatsApp, saboda mutane da yawa sun fi amfani da WhatsApp. Amma ba WhatsApp da kowane irin text ɗin da za ka yi, za ka yi amfani da wannan Gboard ɗin wajen ka samu ka biya bukatanka insha Allah. Bari mu zo nan mu fara aiki. Yanzu kun ga kamar wannan ina so in tura mara message, shi kuma wataƙila Balarabe ne baya jin Turanci sai Larabci, ni kuma bana jin Larabci sai Turanci. To za a zo a taɓa dot dot guda uku nan. Idan aka taɓa dot dot guda uku, za ga wannan translator. Za ku ga translator a cikin jerin wayannan abubuwan. Amma ni da yake na cire translator waje, shi yasa translator na ya koma sama. Za ku ga G da alaman wani rubutun China. To in kuna so, bari mu nuna muku yadda ake cire translator. Yanzu kun ga ga translator ya fita na kasan nan, shine translator. To za ka cire translator naka ya zo shortcut saboda bare baka wahala ba. Za ka taɓa translator haka sai ka cire shi shortcut ka ajiye a nan. In ka ajiye a nan, nan gaba in ka zo dai za ka kalle shi a sama. To yanzu bari mu gwada yadda ake message ɗin. Za ka zo ka taɓa translator. In ka taɓa translator, to ɓangaren hagu kai za ka tura, ɓangaren dama kuma shi za ka tura. Yanzu alal misali, shi mutumin da nake so in tura mar baya jin Hausa sai Arabic, ni kuma bana jin Arabic sai English. To ina so in yi mar magana da English kuma ina so a yi mun translating nashi zuwa Arabic. Za ku zo ɓangaren dama, za ku taɓa wannan alaman drop down arrow nan. In kun taɓa, za ku yi choosing kowane irin yare. Yanzu bari muyi choosing na Arabic. Na yi choosing na Arabic kenan. To bari mu gwada ce hello. To kun ga an ce mar hello a nan, ya yi translation nashi zuwa Arabic. To kun ga a haka ne za a yi kowane irin magana da shi. Kun ga in na tura mar, masha Allah, na tura masa kenan ba. To yanzu alal misali mu kaddara shi ne ya tura min wannan, ni kuma to bana jin Larabci sai English. To abin da za a yi, za a zo a canza, za a canza nan zuwa Arabic. Za mu bar nan zuwa English, sai mu zo mu copy na wannan.
Sai mu zo mu pasting a nan. Zai canza mana. Kun ga ya canza mana hello ba? To da haka da haka kowane irin yare a duniya, kowane irin yare a duniya in ka shiga za ka duba, za ka yi chatting da mutumin ka ba shi mamaki, za ka nuna mar kai ma kaman ka iya abun ne tun dama da sauransu. Ko text message ko a Facebook ko a WhatsApp, kowane irin chatting ne in kana da wannan Gboard ɗin zai taimake ka sosai ta wajen ka yi amfani da yaren mutane kana musu magana, maganganu da hira da komai da komai. Muna roƙon waɗanda dai suke sabon zuwa wannan channel namu mai albarka su dan taɓa mana alamar subscribe, sannan su taɓa alamar kararruwa saboda duk wani sabon bidiyon da muka sa za su samu su amfana da shi insha Allahu. Da wannan muke cewa ma'assalam.